Sa guda gwamna ya iso. Gamji ne jirgin Nuhu mun gani. Dauda zaɓin Allah ga Zamfarawa ne, babu mai hana ogan zubar ruwa. Allah ga Zamfarawa ne, babu mai hana ogan zubar ruwa.
Da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Zamfara Sabon Shafi. Shiri da mukan tattauna da masu ruwa da tsaki game da ayyukan gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal. A cikin wannan shiri na wannan mako, shirin kacokan ya tare ne a ma'aikatar ayyuka da inganta rayuwar al'umma ta jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Honorable Lawal Barau Bungudu. Honorable, muna maka barka da shigowa a cikin wannan shiri na Zamfara Sabon Shafi.
To, masha Allah. Barka da zuwa.
Ni Masud Ibrahim Muhammad ne zan jagoranci gabatar da wannan shiri. Honorable, gwamnan jihar Zamfara tun bayan rantsar da shi a matsayin gwamna da ma'aikatarka ne fara kaddamar da aiki wanda aka aza harsashen ayyuka. Za mu so ka ɗan yi mana ƙarin haske game da zuwa yanzu waɗanne ayyuka ne musamman na tituna gwamna ya samu aiwatarwa da kuma waɗanda aka kammala da ake kai yanzu.
To, na san cewa jama'ar ko kuma in ce al'ummar jihar Zamfara sun sa sauraren mu ta kafafen watsa labarai ko talabishin ne ko rediyo. Mu ne musu bayani ko kuma mu yi musu bayani irin kan ayyukan da gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Dr. Dauda Lawal ta aiwatar daga farawar ta zuwa yanzu. Amma tun da ka buƙaci in yi maimai, zan maimaita. Kamin in maimaita, zan ba da labarin sector commandant na Road Safety da kamin ziyara shekarar jiya. Dan haifafen Sokoto ne, kuma ya 'yan shekaru rabon shi da ya shigo cikin garin Gusau. Amma da ya zo ya zauna muna magana, ya ce wallahi da ya zo ya kasa, da aka zo Tudun Wada Junction, don ba roundabout ba ne, ce sai da ya ce ina ne za a dashi. Saboda da in da ne ce da ya zo ya san his way out, hanyar da zai bi ya je Sokoto. Ya ce amma gani yadda aka canza fasalin garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara, sai da ya yi tambaya. Kuma yau haka zan ƙara da ba da labarin cewa akwai jami'an gwamnatin tarayya da suka zo dangane da makarantar university da za a buɗe a Tsafe ta medical sciences ko health sciences. Da suka zo, cikinsu akwai wasu 'yan Zamfara ma daga cikinsu wanda sun shekara 5 da ba su zo ba. Kuma abin da suka ƙara tabbatarwa gaban mai girma gwamna shine cewa sam-sam an canza yanayin da yawancinsu ba su san inda suke ba. Alhamdulillah, duk wanda yake cikin garin Gusau ko kuma ɗan jihar Zamfara zai san cewa Zamfara ta fara shiga cikin tsarar manya-manyan biranen jihohin Najeriya, Gusau. Domin saɓanin abin da wasu mara fahimta ke tunanin cewa wai don me Gusau ɗin ake ta ayyuka. Nikan ba da labarin cewa ko kuma bayanin cewa Gusau ita ce babban birnin jihar mu wanda duk wanda ya shigo ko wani abu ya kawo shi aiki ko baƙo ne wanda zai wuce, ita ce zai amfani da ita a matsayin mizanin da zai auna irin ci gabanmu da kuma ayyukan da ake yi na ci gaba a jiha gabaki ɗaya. Sannan kuma babban birnin jiha ko da yaushe ne matattarar mutane daga kowace irin local government. Ba wani local government guda 14 nan da za a ce babu al'ummar ta cikin garin Gusau. Sannan kamar yadda ni faɗa, baƙo in ya shigo da ita ce zai yi amfani a matsayin mizani a auna ci gabanmu a matsayinmu na jiha. Can da in kuna duba kafafen social media, za ku ga cewa ana ɗauko hotuna irin su Kaduna, Kano, irin flyover na su Kaduna da Kaduna da Kano, ana cewa wata miya sai a makwabta. To yau kuma mu ne muke da miyar da ake nuna duniya ana cewa wata miya sai a makwabta. Mu ne muka zama wannan. Alhamdulillah, ko ni da nake jagorantar ma'aikatar ayyuka, In ni shiga, in ni fita da daddare, gaskiya Gusau ta min sha'awa, saboda ganin irin yadda aka shimfiɗa tituna wanda ko Abuja ya kasu a nan, kuma aka haskaka su da wuta lantarki. Wallahi yana birge ni, kuma ƙauyanci na lokacin yake fitowa in ce lalle Zamfara ta kama zama birni da za a iya jayayya da ita a ko a duniya. A gurguje zan faɗi hanyoyin, ba ɓoyayyu ba ne. Ga hanya nan daga Lalan zuwa Gidan Ruwa, wadda ba haka muka so ba, amma ita ma tana nan ga yanzu muna kai, da yardar Allah za a ƙare ta cikin ɗan lokaci ƙalilan, wadda kamfanin Ranchers ke yi. Ga daga nan Gidan Ruwa har zuwa junction na UBA, wanda an riga an kammala. Daga nan UBA zuwa gidan gwamnati an kammala. Daga nan UBA zuwa Freedom Square an kammala. Daga Freedom Square zuwa Nasiha Pharmacy an kammala. Daga Nasiha Pharmacy ya zagayo ya biyo Turan 'Yan Gwanjo ya faɗo har zuwa wannan titi da zai je Government House, shi ma an kammala. Sannan daga Freedom Square ya je Government House an kammala. Daga Government House ya tashi ya je Gada Biyu an kammala. Sannan daga nan Rahim titin Zanna har zuwa garin Abarma an kammala. Sannan daga garin Abarma har zuwa GRA shi ma an kammala. Sannan akwai ƙananan hanyoyi waɗanda suna nan cikin GRA. Duk in ka shiga gidajen na GRA za ka ga cewa hanyoyin nan duk an sake musu abin nan fasali, an sake shimfiɗa kwalta. Haka ka bi Ƙofar Jange, haka ka je irin su Unguwar Toka, haka in ka je Tudun Wada can wajen, duk ko ina ka je ana yi. Sannan a je wasu garuruwa, yanzu haka ana nan titin Bukkuyum Mallama, ana nan ana yi, an kusa kammala shi ma, muna nan muna ta yi. Akwai hanyar Rawayya, ita ma ana nan ana yi. Akwai hanyar Furfuri, ita ma ana nan ana yi. Akwai hanyar Kuryan Madaro, ita ma ana nan da yardar Allah za a fara ta ba da daɗewa ba. In fact, yanzu sahiyan nan ma akwai injiniyoyin mu mun tura su zuwa hanyar daga nan hanyar jirgi, inda jirgi ya ratsa zuwa Saka Jiki. Mai girma gwamna da ya je ta'aziyya jiya ya gani kuma ya ba da umarnin cewa a je a fara wannan aiki. Yanzu haka injiniyoyin mu mun tura su je su auna waɗannan. To akwai kuma hanyoyi waɗanda da dama, ga 'Yan Ɗorayi nan ana yi, ga Saminaka nan ana yi, ga daga Gada Abu Magaji zuwa nan Sambo, ita ma muna son ana nan an yi drainage za a yi ta. So abubuwan da yawa.
Honorable, ina aka kwana ga hanyar da ta tashi daga Gusau zuwa Ɗan Sadau?
Da yardar Allah, a yau da sahen nan ma sai da na je har kusan can inda yadin su yake ƙolo aka ce mishi ko? To na ga sun yi stone base har sun kawo daidai inda in ka san gona ta inda take, sun yi stone base. Kuma muna kyautata tun daga nan zuwa sati za su kawo gada, gada, babban gada wannan. Sannan akwai wata hanya wadda yanzu haka duk mai biyan wannan hanya zai ga cewa gadan nan da muka yi ta Fanna wajen asibitin Shagari, za a ɗauko hanya tun daga wannan titi na Ɗan Sadau inda za ta ɓullo ta faɗo kan gadar har ta faɗo asibitin Shagari. Za a yi ta yadda kowace ake yin kowane irin titi. Saboda mai girma gwamna da ya ba da umarnin abin da ya zo kansa cewa da zarar mun ƙare wannan gada, mun san yawancin motocin da za su zo su rinƙa wucewa daga Ɗan Sadau za su Sokoto, ba sai sun biyo ta Gidan Ruwa ba. Za su biyo nan, su hau wannan gada, su biyo ta Muslim Foundation, su wuce. Kaga ya zama wani sabon abu kenan. Daman burin a buɗe babban birnin jihar Gusau ne. So kaga wannan hanya ana nan ana yin ta. Sannan mun yi tunanin ganin irin yadda shi kamfanin yake gudanar da aiki shi Ɗantata. Yanzu haka wannan takarda ce wadda zan je in ga mai girma gwamna. Za mu rage aikin kamar yadda muka rage ma Ranchers. Kashi uku dama muka yi mata. Daga Gusau zuwa Nasarawa, garin da ka wuce Wanke, daga Nasarawa zuwa Magami, sannan daga Magami zuwa Ɗan Sadau. To yanzu mu za mu bar ma Ɗantata daga Nasarawa zuwa Gusau ɗin. Akwai tunanin ko mu bar wannan na biyu ɗin daga Nasarawa zuwa Magami a ba wani kamfani, ko kuma mu bar shi wancan daga Magami zuwa Ɗan Sadau za a ba wani kamfani tabbas. To muna tunanin ko a bar wannan ɗin, idan Ɗantata sun riga sun ƙare wannan sai su ci gaba da wancan. Idan kuma su wanda mun ka ba daga Magami zuwa Ɗan Sadau za a ba su very soon, ina jin council meeting da za a yi kila zan tai da wannan memo ɗin.
Idan sun riga ƙarawa, sai a ba su wannan kwangilar. Kuma muna tunanin ko kuma mu ba kamfuna guda biyu, Ɗantata suna yin wannan, a ba wani kamfani daga Nasarawa zuwa Magami, sannan a ba wani kamfani daga Magami zuwa Ɗansadau, don a yi sauri a ƙara aikin. So ka ji shirin da muke mishi, insha Allah.
Akwai wani aiki wanda al'ummar jihar Zamfara suka daɗe suna shauƙi, wanda mu ne kaɗai ba mu da hilin jirgi a jihar Zamfara. Ina kwana ga wannan aiki?
Alhamdulillah, hilin jirgi ran Asabar da ta wuce na je, kuma abinda nake tabbatar ma al'ummar Zamfara, da yardar Allah, cikin iyawar Allah, zuwa watan 12 muna kyautata su insha Allah kusan aikin jirgin sama kashi 90 mun kare shi. Abinda zai rage sai dai shine na haɗa kai da sauran ma'aikatan ne ko kuma agencies na gwamnati wanda za su zo suke da ba da izinin jirgi ya sauka ko ya tashi za a yi. Amma misali a terminal, wadda ita ce inda baki in sun shigo nan suke sauka a yi check-in ɗinsu ko kuma in za su fita nan ake yi, kusan kashi 60 zuwa 70 an kammala ta. Sannan akwai apron nan gaban terminal wanda in jirgi ya sauka daga can runway zai yi kwana ya zo ya sauke baki nan wurin terminal, shi ma an yi kusan kashi 50 da ke ji. Sannan runway ita cikin kilomita 3.5 da mita 400, 3400 meters, mun yi an yi kilomita 3. Sauran wannan 400 ɗin wanda insha Allahu kamar yadda na gani zuwa ƙarshen September za su kammala wannan. To jirgi daman hilin jirgi bai iya yi sai da abubuwa guda uku, ba wai ba terminal ba, a'a, akwai runway, akwai fire station, akwai control tower. Control tower an yi kashi 70%, fire station an yi kashi 70%. So da yardar Allah, kamar yadda ce, zuwa watan 12 duk wanda ke so zai je ga airport ta Zamfara ta zama reality insha Allah. Abinda zai rage shi ne kawai a shirye-shiryen sauka da tashi. Akwai abin harkar jirgi ba wai abu ne kawai na Najeriya. Yanzu haka wata mai ta in Allah ya so an gayyace mu zuwa wani shi ma cikon ka'ida ne da dole mu je mu yi shi a Canada. Muna son za mu je a kwana 4 zuwa 5 a yi shi. Sannan kayan wuta, irin titin jirgi dole za a sami shi wuta da inda zai sauka ya gani. An ƙare duk wiring ɗin don ta ƙarƙashin ƙasa ake, an ƙare. Kuma yanzu haka maganar da nake maka, containers huɗu na wannan kayayyakin sun shigo, suna nan yadin su contractors mun aje saboda tsaro. Ana ƙare shi za a je a fara sa su da yardar Allah.
Na ko akwai wani tarnaƙi da wannan ma'aikata ta fuskanta wurin gudanar da shi wani aiki?
Kwarai da gaske muna samun tarnaƙi. Babban tarnaƙin mu shine cewa duk da yake mutanen yankin sun ba da haɗin kai, amma akwai wasu tsageru wanda har gobe wasu ba su yadda su bari bori ya hau ba, ba su ba da kai bori ya hau ba. Kuma mun sani wani lokaci wannan bai rasa nasaba da siyasa. Dalilin da ya sa ni ce bai rasa nasaba da siyasa, da dama mutane gwamnatocin da sun ka wuce sun yi ta alwashi za su yi wannan airport, to amma sai ta zan ba a yi ta ba. To yanzu ga cikin shekara 2 sun ga abin ya kankama, ya zama reality, ya zama sun ga alamun zai tabbata. So yawancin su ba su kuma suna da magoya baya har gobe, duk da yake sakarcin da aka ta yi an yi shi, Zamfarawa sun sani, amma duk da haka wasu na nan su ganin suke har yanzu ba suna da loyalty, suna bin wayancan mutanen saboda wasu dalilai na abin da za a ba su aljihunsu. Amma duk mai kishin Zamfara, duk mai son Zamfara, yana son airport ɗin na a kammala ta. Dalili, idan an kammala ta, kamar yadda nake faɗi, ba wai don masu kuɗi kawai su rinka shiga jirgi suna tafiya ba ne don ba su son bin titi. A'a, idan aka yi ta za ta buɗe Zamfara. Zamfara, ina jin cikin ƙasar jihohin Najeriya da ƙyar a samu ƙasar da Allah, jihar da Allah ya albarkata da ma'adanai na ƙasa irin su zinari, irin su me ake ce mishi wannan, tantalite, irin su lithium wanda ake yin batir na wutar sola yanzu a duniya ya komi tsada. So suna nan da yawa. Saboda haka da zaran an yi ta za a buɗe Zamfara. Kuma mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal ya taɓa zuwa Dubai, inda aka gayyato investors masu saka hannun jari na duniya, aka zauna aka tattauna da su cewa Da zarar an kammala abubuwan da suke buƙata, za su zo Zamfara su yi mata su diro a ci gaba da neman arziki, kuma mutanenmu ne za su mora insha Allah. Don haka ne kuma hotel ba zai yiwu ba tare da kaya shin haɗa ma mutane idan sun zo inda za su sauka ba. A matsayin ku na 'yan jarida, na san kun ga cewa investment house ta da tana nan ana yin aiki sosai ba gaggauta, za a mai da ita five star hotel. Za a yi conference center wanda zai ɗauki mutane 1000, so da baƙi za a yi ta gayyato suna zuwa nan suna yin program, suna yin seminars da workshops. To kuma in an ƙare su ga masu saka hannun jari in sun sauka suna da wurin da za su kwanta. Sannan wani babban albishir da zan wa mutanen Gusau da kuma Zamfara shine cewa ran Monday da yardar Allah zan yi presenting council memo, za a yi ɗan tawayen hanyoyi tun daga Gwagwaza Junction na wajen WATC har zuwa airport. Za a yi ɗan tawayen hanyoyi a ƙawata shi da wuta, kuma zai sa traffic irin flow na motoci ya zama ya sauƙaƙa. Da zaran airport ta kankama, za a ga cewa ko ina ya ɗauki harami, za a yi ta ayyukan alheri insha Allah.
Na dukkanin waɗannan ayyuka da ake, musamman na hanyoyi, sun yi tasiri matuƙa ga kasuwanci da kuma abin da ya shafi tsaro, musamman a cikin garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Sai da yawa akan yi waɗannan ayyuka, za ka tarar manyan motoci na dakon kaya su ne ke kashe waɗannan ƙananan tituna cikin gari.
Tabbas wannan akwai.
tsare-tsare da aka
Yanzu haka wannan takardar da take a matsayinka na ɗan jarida zan nuna maka. Jiya jiya aka kawo mana wannan, muna da ƙudurin za mu trailer park, ka gani, inda tireloli in sun zo za su faka can wajen gari, saboda mun yi la'akari da cewa duk kuɗin da muka kashe, maƙudan kuɗin nan da muka kashe, su ba kulawar su ba ne, za su zo su aje motoci manya-manya kuma mai yana zuba, mai kuma yana kashe hanya da sauri. Sannan nauyinsu akasari an ce za a ɗauko ton kaza, shi a ƙa'ida da bature ya azama trailer, amma sai su a yau ninkin haka saboda a biya, a haɗa kuɗi a biya don mutane su ji sauƙin biyan kuɗi. To amma yana da lahani ga hanyoyinmu. So mun san da haka, kuma kamar yadda na nuna muku cikin zuwa ran Lahadi ina da zama da mai girma gwamna, zan zauna in bashi wayannan abubuwa, kuma da yardar Allah zai ba da approval na a yi shi. Sannan akwai barrier da muke sakawa a ƙarfuna don ya hana manyan motoci shiga wayannan hanyoyin, don in suna shiga za su kashe su ne, tunda su ba damuwarsu ba ne, kamar yadda ce lodin da suke na hita hankali ne. To da yardar Allah idan mun ka kammala, dole ne aka yi wurin trailer parks, duk suka zo za su faka can, sai ƙananan motoci irin kurkura za su rinka zuwa su rinka ɗebo kayayyakin nan ana shigowa da su, kamar yadda ake yi yanzu bakin kasuwa. Kun ga bakin kasuwa trailoli sun daina shiga, sai dai su faka can wajen Bebeji ko ina ne. To ita ma wannan hanyar in aka gyara, dole mu hana su shigowa.
A Honorable Commissioner, kamar yadda gwamnatin ku take cewa gwamnati ce wadda take ta'ammali da dukiyar al'umma na ganin ta rene ta ba tare da an yi almubazzaranci ba. Har cikin jawabin mai daraja gwamna yakan ce ya duba waɗansu ƙananan hukumomi da duk aikin da aka aiwatar wanda ba buƙata a sake maimaita shi ba zai yi aiki irin musamman hanyoyin cikin garuruwan cikin ƙananan hukumomi.
Haka.
Ko akwai matakan da kuke ɗauka na ganin cewa su ma waɗannan hanyoyin ba a lalata su ba?
To, Waton ka san abin da mutane ba su saba ba.
kan ƙananan hukumomi?
Wallahi nakan faɗa ni duk rayuwata na yi aiki wurare da yawa, ban ga inda mutane suke da sakaci da taurin kai ba irin Zamfara. Misali, yanzu akwai hanyar da muka yi daga Sinima zuwa Birnin Ruwa. In yanzu ka bi za ka ga mutane suna tafasa shinkafa, suna shan shinkafa bisa. Amma tambayar da nake yi, kamin a yi wannan hanya cikin kwamacala, cikin caɓin nan haka suke shan shinkafa? Kaga ba shukawa, ba shanyawa, suke shanyawa. Haka ma yanzu hanyoyin da aka yi na nan wajen Zawiya, wadda ta bi ta Maya, gidan Isan Mayana, ta faɗa can, za ka ga suna ta shanya shinkafan nan. Wasu za ka ga ana faskare a bisa, wasu za ka ga ana suya gala a bisa. To ko mene shi bature ai hanya an yi ta, abubuwa ne aka haɗa da suka ba da wannan kwalta ɗin. Kuma akwai abubuwan da ana sa mata yau da kullum zai kashe ta. Alal misali, kullum ka tafasa shinkafa da za ta ka zo ka zube a kwalta, sai ta bushe, gobe ka yi, jibi ka yi. Tabbas wannan kwaltar za ta gaji, Ta fara tsagewa, kuma da ta tsage ramu za su fara fita. To da ramu sun gashi fita kuma, gobe za ka zo ka ci shinkafa su yi ramun da hanyar za ta lalace. Sannan ka dibi magudanar ruwa da muka duk hanya muke ba sai mun yi magudanar ruwa, amma ka dibi irin yadda mutane ka shara su zo su watsa cikin magudanar ruwa. Yau gashi an fara ruwan August, an fara ruwan watan 8. Da zaran ruwan nan suka zo suka yawaita, to tabbas idan akwai blockage, an samu ruhewar magudanar ruwa, to za ka ga cewa ruwan nan za su yi overflowing, za su zo su hau titi. Yau da gobe suna hawan titi zai mutu, kuma za su yi ɓanna ga gidaje mutane da dukiyar mutane. So wa'yan ga matsaloli suna nan, muna kira ga al'umma su gano cewa hanyoyin nan an yi su ne don su. Kuma duk wanda ya ga yadda muke yin hanyoyin nan ya tabbatar da da bai ga ana hanya haka ba. Kullum ina jan hankalin mutane su duba cewa kamar hanya nan da ta tashi daga 'Yan Gwanjo ta fada Nasiha Pharmacy, akwai lokacin da muka yi rami kusan cabe yana shiga ciki. Duk unsuitable material, irin ƙasa, matattar ƙasa da wasu shara da da aka yi zuba, duk sai da muka kwalkwale ta, aka kawo ƙasa mai rai da duwatsu aka sa, sannan aka yi. To amma yau da kullum bata bar komai. Yau ka yi faskare, kana yi gatari ya kauce mai ya yi kuren icce ya faɗa makwalta, da rami ya ɗan faru kaɗan kaɗan, ramin nan zai ta faɗaɗa. Haka ma gasa gala ko suya ƙosai bisa titi, kullum wuta ake ɗora mata, zai buɗe rami zai faru.
Akwai hukumar da ke kula da wannan aiki kuma ƙarƙashin wannan ma'aikata take, kuma kun ɗauki ƙarin jami'ai na dindindin, wato Zarota. Ko akwai waɗansu matakai da aka fito da su ƙarƙashin wannan hukuma na ganin an yaƙi da waɗannan abubuwa?
To ka san waton yanzu nan kamin ku shigo kun haɗu da wasu mutane sun fita. La'akari da cewa can da gwamnatocin da Zarota kawai an yi ta ne a matsayin volunteer, sa kai. So kowa dai abin da za ka je ka ɗinka yadinka, kaya ka faɗa kawai, babu training, babu komi. So wannan abu shi ya kawo matsalolin da muke da su. Sannan yawanci akasari za a ga ma'aikatan wasu matasa ne da sun shiga cikin wanga mugun habit na shaye-shaye. To yanzu haka waɗanda suka yi ta mun gano da haka, mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal ya ba da approval na a kirawo mutane su saita mana su. Don duk yadda ka yi kaso su je su yi aiki, in ba su da ilimin aikin da suke ba za su yi shi ba. To yanzu haka ran Monday insha Allah ranar za a fara training ɗinsu. Za a yi training ɗinsu, a ɗibe su, a je da su ga fili su ga yadda ake aikin. Za a haɗa da 'yan Road safety su koya musu, kamar yadda ce ma kwamandan na Road safety ya zo, mun roƙe shi kuma ya ce zai rinka mana, zai taimaka mana a rinka ɗiba su, su jami'an Road safety su rinka nuna musu yadda ake gudanar da ayyukan nan.
Na honorable, a ɓangaren sufuri har yau, 'yan watannin da suka gabata mai daraja gwamna ya ƙaddamar da waɗansu motocin safa-safa na alfarma wanda aka ce za a amfani da su wajen sufurin al'ummar jihar Zamfara.
Da yadda Allah yana kyautata son cewa, da yadda Allah yana kyautata cewa wannan satin ba shi ba ne, wani sati da yadda Allah yana jin za su fara aiki. Abin da ya kawo dalilin saɓanin inda aka hito, ana sayan mota, za a nemo direbobi a miƙa musu mota, babu insurance, babu training, babu tracker, babu kawai dai ga ana mutum yana iya aje lodin Kaduna ya ga na Birnin Gwari don yana son ya samu kuɗi ya ɗiba ya je can saboda gudu sauri ya maza maza ya kai ya je ya haɗari, mutane su mutu, wasu su yi rauni, motar gwamnati ta zama kwandem. A sanin ku ne duk waɗancan tsohon motoci da muka yi gwanjo kwanakin ba, kusan kashi 60 yawancin su duk motoci da aka haɗari da su ne. To mai girma gwamna, mu kamar yadda muke cewa mun zo mu ceci jihar Zamfara ne. Kowane kwabo da aka samu da niyyar a bunƙasa Zamfara za mu yi amfani da shi tsakani da Allah, sai mun san cewa an sa shi hanyar da ya kamata a sa shi. Don haka mai girma gwamna ya ce ba za mu saki motocin nan ba sai an bi ɗauki wasu matakai. Na ɗaya, sai an sa tracker. In direba an ce ka yi tafiya akan 120, ka kai 150, muna nan akwai inda za a yi dashboard za a gani. An ce ka je Kano, ka je Zaria ka sauke ka ga abin ya yi ma ka aji fasinja, za a gani. A mota ya kamata a yi mata juye lokaci kaza ba kai ba, za a gani. Kuma sannan yadda ake booking jirgin sama da irin jirgin ƙasa, kana ɗakin ka in kana son kai taya yau, za a saki abu da za ka iya booking ticket ɗinka, ka biya ma ta transfer, ka san seat ɗin da za ka zauna in ka je, ba wanda ya sai zauna maka shi.
Kaga waɗannan duk waɗannan abubuwa su ne muka ɗauki lokaci, yanzu mun kare su tab. Da yadda Allah, yana jin kamar yadda ce maka satin da attahi za su fara aiki. Sannan ƙari, za ga cikin gari akwai abin da nake gaya mutane. Satin da ya wuce na je Lagos. Abin da ne na san mun zauna da shi mai girma gwamna da kuma council, an ba da kwangila a kawo bus stops wanda za a kakkafa cikin gari. Ku 'yan jarida ne, kun gani. Da ni je Lagos, abin da ya ban mamaki, har yanzu Lagos da irin wannan ake amfani na siminti da kwano, a buga kwano. Amma yau ga Zamfara, na rantse da Allah, ko birnin Ingila ka tafi, iyakar bus stop za ka ga an yi musu kenan. An yi solarizing ɗin shi, yana da wuta in dare. Abin da ya rage mana mu kawo kujeri. Sannan gwamna ya je China wani watannin baya, akwai buses irin masu kyau, irin wanda ake amfani da su a ƙasashen duniya, irin nan airport in ka je za ka shiga jirgi, za a ɗauke ka daga wurin terminal zuwa jirgi, irin su ake shiga. Ya fara ya yi placing order na a kawo 20 Gusau, a rarraba su cikin gari. Wannan tana zuwa wannan unguwa, wannan tana zuwa wannan unguwa. Mutane suna jira su zauna, za a sa kujeri cikin wannan bus stops ɗin. Ba mu sa kujeri ba yanzu saboda mun ga mutane sun fara kwana a wurin. To kaga in ka sa kujeri tun kamin motocin zo za su mayar da shi, sai filo wani zai nemo ya zo ya ce ya samu ɗaki. To shine muka ce a bari sai an kawo. Amma muna kyautata zaton da yadda Allah Gusau nan gaba ko Lagos ba za ta nuna mana wani abu ba na ci gaba in Allah ya so.
Na honorable, da ƙarshe, tun farkon wannan gwamnati ku ne kuka yi gwagwarmaya na ganin an kafa ta, kuma kun sha bayanan cewa za ku hito da sabbin tsare-tsare na canza fasalin jihar Zamfara, wanda akwai buƙatar al'ummar jihar Zamfara su san menene kuma tsarin da aka fito da shi su ba shi goyon baya. Matsayinka na wanda wasu lokuta kakan yi sharhi akan tsokaci ko kuma ci gaban siyasa a jihar Zamfara, wani saƙo gare ka ga al'ummar jihar Zamfara?
Saƙona guda ne. Yanzu kana ganin akwai zaɓen da za a yi ran Asabar. Akwai wani hannunka mai sanda da nake son yi wa mutane. Duk ɗan Zamfara, musamman mutanen da suka hito daga yankin Ƙaura, sun san wata 5 da suka wuce harkar rashin tsaro bata hauhawa ba kamar 'yan watannin nan 2 zuwa da suka zo. Saboda mi? Saboda za a yi zaɓen ɗan majalisa. So kuma kamar yadda gwamna yake faɗi kullum, wallahi tallahi da duk ɗan Zamfara ya yi sallah ya yi addu'a cewa duk mai hannu ga harkar rashin tsaron Zamfara kar Allah ya ba shi abin da yake so duniya da lahira. Ko jiya ya faɗa da ya je Banga, kuma ni ma kullum ina gaya mutane dalili, na sani har ga Allah ba mu da hannu ga harkar nan. Kuma wannan abin da aka zafafa, an zafafa shi ne saboda a nuna ma cewa duniya da al'umma cewa ai Dauda sai da yana kamfen ya ce zai kawo tsaro. To yau aka yi gashi nan yanzu rashin tsaro ya hauhawa. Mun sani, amma shi Allah baya zalunci. Yanzu kowa ya ga yadda Dauda ya tahi Banga da Saka Jiki da Kyambarawa jiya, ya ga irin taron da aka yi masa. Mutane ana ruwan sama suna cikin ruwan sama suna tarban gwamna don sun san cewa shi har ga Allah yake riƙe da su. Kuma zancen wai a yi sulhu, ana son a biyo ta bayan fage a cilasta ma gwamnonin arewa kamar yadda gwamnan Naija ya faɗa shekaran jiya. Ana cilasta masu yi sulhu. Duk inda muka zauna da mai girma gwamna yana faɗa babu sulhu, kuma ba mu sulhu da barayi insha Allah. Allah nan da muka dogara gare shi sai ya muna maganin su, kuma da yadda Allah harkar rashin tsaro za ta zo ta zama tarihi a Zamfara. Za ku ga cewa ga yini wani lokaci za ka ji an kashe barayi 100. To amma saboda ba shi su abokan maƙiyan Zamfara ke son su ji ba, ba za a yi wannan mutum 100 da aka ce, ba za a yi maganar mutum 100 da aka sai dai mutum biyar, 10 an kashe 'yan Zamfara za ka ji an ɗauka, amma ba a faɗin nasarorin da ake samu. To da yadda Allah za a samu tsaro. So ina kira ga al'ummar Zamfara su san cewa kullum mun zo ne da wannan niyya ta ceton su. Shi arziki Allah ke yin shi. Mutanen da ke tunanin cewa ai wannan gwamnati ba ta ba da kuɗi, to kullum ina tambaya, kana da yara shekara 7 an hana su je su ci gaba da karatu. Cikin ɗanka akwai wanda Allah ƙila ya ƙaddara zai zama likita, ya ƙaddara zai zama injiniya, ya ƙaddara zai zama malami, nurse ko sauransu. An hana su je makaranta don ba a biya musu NECO ba. Cikin iyawar Allah yadda 'ya'yanmu ke karatu, wannan gwamna ya zo ya ce to shi Yana son 'ya'yan talakawa su je makaranta. Abin da ya fara biya, sai da biya biliyan 3 wa NECO da WAEC. Wanda suka zauna ma jarabawa su, alhamdulillah, shekarar ta wuce sun anshi result ɗinsu yanzu. Kuma duk wanda aka riƙe ma result na shekarun nan 7 ya anshi result ɗin shi yanzu. Wasu sun samu admission, wasu sun shiga ayyuka irin na 'yan sanda, soja, civil defense, road safety da sauransu. So ina kira ga al'ummar jihar su san cewa gwamnatin Dr. Dauda Lawal gwamnati ce ta mutanen da ke kishin Zamfara. Dukkan mu nan muna kishin Zamfara. Kamar yadda nake faɗa, muna da iyalai a Abuja, muna da gidajenmu, amma muka baro muka zo nan mu yi wagga bauta. Don me? Don muna son al'ummar Zamfara su zama mutane. Duk wanda ya san shekarun baya, na sha faɗa, tun daga lokacin Gwamna Yarima aka ba da kuɗi, amma aka ƙi yin ayyuka. Waye ya zama wata tsiya a cikin wannan kuɗin da aka ba da? Wani ma sai ƙara ma talaka yi, domin kuɗin ai ba da gaske ba ne. An baka biliyoyi, ka je ka ɗan camako, ka zo kana ɗiban kuɗi tambaɗe lalace kana ba mutane. Su kuma saboda ka sa musu talauci, sai su ta ganin ka ne musu wata hikima. Talaucin da aka yi da gangan ake samu da shi. Zan faɗa, zan sake faɗa. An samu na talauci, an samu na jahilci, an samu na tsoro don a mulke mu, mummunan mulki kuma shi aka taimana. Da an bari 'ya'yanmu sun ci gaba da karatu, wasu su kamar yadda nake gaya maka, tsarar su waɗannan da aka riƙe ma result, wasu sun ƙara masters yanzu ai. Tsarar su da aka riƙe, wasu sun ƙara masters, wasu sun samu aiki manya-manyan wurare. Amma sai da Allah ya kawo mu aka yi. Sannan a dibi ma'aikatan da suka saba suka bauta ma Zamfara shekara 11 zuwa 12, aka riƙe musu pension. Sai da mai girma gwamna biya biliyan 13 da dubu 600 da miliyan 600. Aka biya su, suka warware matsalolinsu, wasu suka biya ba su kansu, suka ‘ya'yayensu aure. To sannan cikin shekara 2 ka dibi yanayin aikin da aka wa Zamfara. So kiran da zan yi, su san cewa mu masoyansu ne, ba maƙiyansu ba ne. Kuma muna son su ƙara buɗe ido su cewa da duk yaudarar da aka zo musu wai ta a zo a samu kuɗi a basu. Kuɗaɗɗakin mu ne da aka sata da na sha faɗa, dukkan wani da ke rabon kuɗi a faɗa mana da uban shi ya yi kasuwanci ko ya yi noma ya samo wayannan kuɗi, babu su. Wasu su mun san tallar shayi suke yi, wasu su mun san gidan abin suke tsaro. Amma yau su ne annan suna ɗaga kafaɗai suna cewa wai su an masu kuɗi. Dole su yi kuɗi don kuɗaɗɗakin da aka ba su yi ayyuka sun ƙi su al'umma shi. Magana gaskiya kenan. So su san mu masoyansu ne, ba maƙiyansu ba ne. Yadda 'ya'yanmu suka zama, muke son su zama wani abu, muna son 'ya'yan su zama wani abu da yadda Allah. Yadda za in ba mu da lahiya, Allah ya hore mana mu je ƙasar waje, to mun kawo musu kayayyaki na asibiti wanda duk duniya inda ka je abin da za a yi amfani da shi kenan. MRI machine, in an saka duk wata rashin lahiya da gare ka ya gano, akwai shi yanzu a Yariman Bakura. CT scan machine yana nan, dialysis machine suna nan, abubuwa da yawa suna nan an gyara. Komi na asibitin Yarima sabo muka saka. Kuma akwai asibitoci kusan guda nawa da shi a gurinmu: Ƙauran Namoda, Shinkafi, Gumi, Anka, Maradun, Maru, Bungudu, duka Tsafe, duka wayannan ana da niyyar cewa a inganta su. Sannan kamar yadda na gaya muku, yau an zo za a ƙaddamar da university da za a yi Tsafe. Muna kyautata nan gaba da 'yan shekaru kaɗan duk irin nurses, likitoci da za su rinka running asibitocin nan ga sunan. Saboda yanzu in ka je ka ce kana neman ma'aikata likitoci, kowa da an ce mai Zamfara zai ce wayyo, Zamfara kashe mutane aka ba mu zuwa. To yanzu mun fito da Allah ya sa mun samu wannan university za a yi ta, wadda Sanata Ikira zai yi ƙoƙari a Senate ya nemo muna, ta zama reality. An naɗa vice chancellor, an naɗa registrar, da yadda Allah za a fara aiki ba da daɗewa ba. So shine sako na ga al'ummar Zamfara.
Masu kallon mu, anan ne za mu ja labulen wannan shiri na Zamfara Sabon Shafi na wannan lokaci. Kun dai ji da muka tattauna da mai girma kwamishinan ma'aikatar ayyuka da inganta al'umma na jihar Zamfara, Honorable Lawal Barau Bungudu. Kun dai ji irin sauye-sauye da gwamnatin Dauda Lawal ta kawo a wannan jiha a cikin shekaru 2 na mulkinsa. Godiya ta musamman ga wannan kwamishina da kuma hukumar gidan talabijin ta jihar Zamfara da take ɗaukar nauyin kawo wannan shiri a kowane lokaci. A madadin kowa da kowa, ni Masu Ibrahim ke cewa mu haɗu da ku a wani shiri na gaba. Sai an jima.
To, masha Allah.
Zaki mai kamar maza, kuma cikar tafki sai da kainuwa. Dauda zaɓin Allah ga Zamfarawa ne, babu mai hana August zuba ruwa gwamna.
Ba a sa guda gwamna ya iso. Gamji.
Cikar tafki sai